To irin wanda ya yi haka, to irin godiyar shi ga Allah, ya Allah, irin wannan godiyar muke maka, duk da cewa mu kasassu ne, ba mu iyawa. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Muna shaidar da cewa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Shahadatan tansharihu laha sudur, shaida ta kalmar shahada wadda ƙiraza suke haskaka saboda ita. Lallai duk wanda ke ƙarƙashin la ilaha illallah, shi zuciyarsa take cikin haske, wanda ko ba haka ba tana cikin duhu ne. Wa tunajjina biha min azabil qubur, shaidar da ya Allah kake tseratar da mu daga azabar kabari saboda wannan kalmar shahada. Wa fitnatul qubur, kuma kake tseratar da mu daga fitinar kabari saboda wannan kalmar shahada ɗin. Nashhadu an la ilaha illa anta subhanak. Muna shaidawa da babu abin bautawa da cancanta sai kai ya Allah, tsarki ya tabbatar maka. Shahadatan tutahhiru biha alqulub, shaidar da zukata suke tsarkakuwa saboda ita. Wa tahulluna biha daral muqama min fadlik, kalmar shahadar da ya Allah kake sauke mu darul muqama a cikin aljanna saboda falalarka, ba don ƙoƙarinmu ko aikinmu ba. La yamassuna fiha nasabun wala ta'ibun wala lughub. In mun shiga wannan gida na aljanna, ba wata gajiya, ba wata wahala a ciki, ba abin da zai shahe mu na mun gaji ko kuma mun kasa ko mun samu wata wahala, babu, saɓanin zaman gidan duniya. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Muna shaidar da cewa lallai shugabanmu Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Wa mustafahu, kuma shine zababben Allah, sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu bil huda wa dinil haqq. Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shiriya da kuma addinin gaskiya, liyuzhirahu ala ad-din kulli, domin ya ɗaukaka wannan addinin akan dukkan addinai baki ɗaya, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ƙi haka. Lallai Allah zai ɗaukaka addininsa ko da kafirai sun ƙi haka. Shi yasa bai hallata mutum ya riƙa kallon cewa wai akwai lokacin da za arna za su yi galaba akan addinin musulunci. Ba za su taɓa yi ba. Kai dai musulmi ɗin za su iya yin galaba a kanka, amma addinin musulunci ba za su iya yin galaba a kan shi ba har abada. Amma kai musulmi in ka saki addinin, ka kama sharholiya, ka kama abin da suke yi su ma arnan, to ran da duk ta haɗa ku suna iya galaba su arna ɗin akan ku musulmai, saboda kun zama kun yi tarayya da su a aiki. Amma dai addini, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Wa nusalli wa nusallim wa nubarik. Muna neman Allah ya salati, muna neman Allah subhanahu wata'ala ya aminci, ya yi albarka ala sayyidina, akan shugabanmu Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, salatan wa salaman wa baraka, salati da aminci da albarka, nanalu biha shafa'atahu yawmaddin, wadda za mu samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama da su. Yawma yaqulu kafiru, ranar da kafiri zai ce ya laita ni kuntu turaba, zai ce da ma dai ni ma na kasance turbaya, an yi an gama. Irin yadda za a yi ma dabbobi gobe kiyama, a yi musu kisasi, wadda ta ciji wata a sa ta rama, wadda ta tuni wata, ta tunkuyi wata a sanya ta rama. In sun gama a mai da su ƙasa, saboda ba za su shiga aljanna ba ko wuta. Amma su ma za a tashe su, wadda duk ta zalunci wata, wallahi sai an biya mata haƙƙinta. Ina ga mutum, shi mutum shi ma za a yi mai hisabi, amma shi yana da makoma. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wasu 'yan aljanna, wasu 'yan wuta. To.
To lokacin da ake mai da dabbobi ƙasa, an gama da lamarinsu, a lokacin kafiri zai riƙa nadama, yana cizon yatsa, yana cewa ina ma da shi ma an mai da shi turbaya. To a wannan rana mai tsanani ita muke roƙon ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wajen Allah. Allah ka datar da mu. Wa ba'd, malam ya ce bayan haka, azizil qari, ya kai mai karatu mai girma, fa hadha kitabul kaba'ir, wannan shine littafin al-kaba'ir lil Imam zahabi, na babban malami al-imam zahabi. Nafa'ana Allah wa nafa'akum bihi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu wannan littafi, kuma Allah ya amfanar da ku wannan littafi. Wa anjana wa anjakum mimma dhakarahu fihi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da mu, muna roƙon Allah ya tseratar da ku daga duk abin da mai wannan littafi ya ambata a cikin littafin, min azaimi dhunubil muhlika, na manya-manyan zunubai masu halakarwa, wal athamil mubiqa, da laifuffuka masu halakarwa. Qad jama'a fihi al-kaba'ir as-sab'in, kaba'ir as-sab'in. Malam ya tattara manya-manyan zunubai, manya-manyan laifuffuka har guda 70 a cikin wannan littafi. Wa awdaha fihi nahayar rasuli sallallahu alaihi wasallam anha, kuma yayi bayani ƙarara a cikin wannan littafi hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da aikata su, wa an gishiyaniha, da lulluɓa wurin aikata su, wa an itiyaniha, da kuma zuwa masu, wa an muqarabatiha, kai hada ma kusanta su, duk an yi hani. Li'azimi azabi man ya'tiha, saboda girman azabar wanda ke zuwa ma waɗannan laifuffuka ɗin, wa yarghabu fiha, ko yake kwaɗayin aikata su. Inna min adh-dhunubi ma nadhunnuhu saghiran, ya ce lalle daga zanubai akwai abin da muke tsammanin ɗan ƙarami ne, ɗan kaɗan ne, ai wannan ba wani abu ba ne ba, ma'ana mun rena shi. Fa in ijtama'a ba'dahu ila ba'd, amma idan sashen laifin nan ya haɗu da sashe, ƙarami ya haɗu da ƙarami, aka yi ta tarawa, sara kal jabal, sai wannan zunubin da wannan laifin sai ya koma kamar ƙaton dutse. Wa sarat aqibatu fa'ilihi ila jahannam, sai aƙibar mai aikata wannan laifuffuka ya zama wutar jahannama ce, wa bi'sal masir, tur da makomata, Allah shi kare mu. Wa inna min al'amal al-hasana, haka nan kuma daga ayyuka masu kyau, wal bir, da aikin alkhairi, aikin kirki, fi ta'a, wurin yi ma Allah da'a, was sadaqat, da yin sadaka, ma yajtami'u thawabuhu, akwai abin da ladarsa za ta harhaɗu, ba'dun ila ba'd, sashi zuwa sashi, ma'ana a tara wannan ladai da wannan ladar, hatta yasira jibalan, har ladar ta zama kamar duwatsu saboda girma. Tarfa'u sha'ana fil mizan, za ta ɗaukaka sha'ani ga mizani na au, abin da ake auna ayyukan bayi. To waɗannan ababen da ka rena 'yan kaɗan, aikin kirki, ka yi wata sadaka, kai kana ganin ai wannan to me duka mai ƙoƙarin mai kai, to ire-irenta ɗan ire-irenta sai aka tara maka ita, ta koma manya-manyan duwatsu ko girman manya-manyan duwatsu, kuma ta zamanto ta ɗaukaka sha'anin mizani na awon ayyukan ka gobe kiyama. Wa nanalu biha ghufranar rahma, kuma waɗannan ayyukan sai kaga mun samu gafarar Allah mai rahama ta dalilinsu. Saboda haka wannan ya nuni da cewa mu daina rena aiki komin kankanta shi, mu daina rena zunubi komin kankanta shi. In kana ganin ai wannan ba komi ba ne ba, to sai ya taru ya girma, ya girman da zai halakar da mutum baki ɗaya. Azizul qari, ya kai makaranci mai girma, ma akhta man ahsana dhanna billah, duk mutumin da ya kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala bai yi kuskure ba. Ka riƙa sa kyakkyawan zato Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ya sa kaɗin nan kai, to.
To cewa zai saka maka da alkhairi. Duk abin da ya zo, kyautata ma Allah zato a cikin shi, kada ka munana ma Allah zato. To duk wanda ya riƙa kyautata ma Allah zato a cikin dukkanin alkhairi, to bai hoi kuskure ba, bai kuskure ba. Yana daga kyautata ma Allah zato, duk abin da Allah ya sanya mu to mu yi. Me yasa? Saboda shi alkawari cewa wanda ya kaza zai mai kaza. To da yawa sai ga mun ki, mun doge, mun ci baya. To ya zaton mu da wannan magana ta Allah subhanahu wata'ala a kanmu? Mun yarda da ita? In har mun yarda da ita 100%, to za mu kyautata ma Allah zato, kuma za mu gasgata Allah subhanahu wata'ala, za mu yi abin da ya samu.